6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye. To a cikin shirin za ku ji cewa a karon farko a tarihi hukumar kula da sararin samaniya ta NASA ta kaddamar da kumban da ke shirin kusantar rana. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya ce kada 'yan ra'ayi su raba kawunan su bayan wani hari da aka kai kasuwar Kirsimeti. Tara matuƙa a yaƙi da 'yan bindiga a jiharsa.
Irin yadda suke zuwa su tsare mutane su abun nan, sai dai wata sa'a su gab in suka ga wata hanya su sauri su faɗo su tara wata mota su ɗau mutane su sauri su shiga daji. To irin wannan yaƙin sunkurin ake, ko shekaran jiya mun samu nasara kashe wajen ɗaruruwan su.
Kamfanin Orano mai haƙar uranium a Nijar ya maka gwamnatin ƙasar a gaban kotu kan karɓe wani lasisinsa na aiki.
Irin wayannan abubuwan na da illoli sosai, tunda ina ji in Orano ce bata da gaskiya, abin da za ta biya ma ƙasar Nijar ba kaɗan ba ne. In ƙasar Nijar ce bata da gaskiya a cikin wannan tahiya, abin da za ta biya ma Orano kin ba kudade kaɗan ba ne.
Za kuma a ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na cewa ba gudu ba ja da baya akan manufofin gwamnatinsa. Amma kafin mu je ga rahotanni, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Kumban hukumar kula da sararin samaniya ta NASA na shirin kafa tarihin kusantar rana.
The Parker Solar Probe will endure scorching
Wakilar BBC ta ce kumban da aka kaddamar a shekarar 2018 zai ratsa ta sararin samaniya ya ƙoƙarin shiga cikin rana a gudun da ba a taba gani ba cikin tsananin zafi da tiriri, sannan ya fito cikin gaggawa. Bayanan da kumban zai tattara za su taimaka masana kimiyya wajen sake fahimtar yadda rana take da kuma dalilan da ya sa wajen take da tsananin zafi. Nan da 'yan kwanaki masu zuwa ake sa ran a samu waɗannan bayanai da za su taimaka wa NASA wajen fahimtar yadda za a rayu a duniyar rana. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya ce kada 'yan ƙasarsa su kuskura su bari masu tsatsauran ra'ayi su raba kawunansu. Kalaman da ke zuwa kwanaki 4 da kai ƙazamin hari a kasuwar cinikin Kirsimeti a Magdeburg.
Frank-Walter Steinmeier said the Magdeburg attack.
Wakilin BBC ya ce a jawabin da ya gabatar, Frank Walter Steinmeier ya ce harin ya haifar da nakasu ga shirye-shiryen bikin Kirsimetin bana, sai da makiya da masu neman tada hasuma ba za su yi nasara ba. Ana zargin ɗan gudun hijira daga Saudiya ne ya kai harin, lamarin da ya tunzura muhawara kan baƙi 'yanci rani da tsaron ƙasar. A daren jiya Litinin kuma dubun dubatan mutane sun shiga zanga-zangar nuna fashinsu da wannan hari. Rahotanni daga Siriya na cewa zanga-zanga ta ɓarke a wasu sassa na ƙasar kan ƙona bishiyar Kirsimeti a kusa da birnin Hama. Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda wasu 'yan bindiga sanye da takunkumi suka banka bishiyar Kirsimeti wuta a wani dandali da ke unguwar da Kiristoci ke da rinjaye a garin Sukalabiya da ke tsakiyar Siriya. Masu kashe gobara sun kashe wutar da ke cin bishiyar bayan 'yan bindigan sun kama gabansu. Wannan lamari ya tirzasa wa ɗaruruwan Kiristoci fitowa zanga-zanga a Damascus da kuma yankin Hama. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Papa Roma Francis ke shirin kaddamar da sabon shekara mai tsarki ta mabiya ɗarikar Katolika a faɗin duniya, wanda a bisa al'ada ke faruwa bayan duk shekara 25. Papa Roma zai kaddamar da bikin ne a wannan rana ta hanyar buɗe ƙofa a fadar sata St. Peter's Basilica mai tsarki kafin taron addu'o'in jajiberin Kirsimeti. Sama da mabiya Katolika wato miliyan 30 ake sa ran za su je Rome saboda wannan biki na bana. Mahukuntan birnin dai na ta aikin gyara tituna da wuraren tarihi domin tarbar baƙin da za su shigo musu. Mabiya Katolikan dai sun yi amannar cewa bi ta ƙofar da za a buɗe a yau na kankare zunubai da kuma yin gafara. Shugaba Biden ya hau kujerar naƙi akan wani ƙudurin doka na tarayya da ya nemi a faɗaɗa ɓangaren shari'a na ƙasar. Ƙarin kujeru 66 na sabbin alƙalai a ɓangaren da ake gani na fuskantar ƙarancin ma'aikata a kotunan tarayya zai kafa tarihi irinsa na farko tun shekara ta 1990. Sai dai watsi da dokar a wannan lokaci, wanda a baya ɓangarorin manyan jam'iyyun ƙasar biyu suka amince da ita, na nufin Mr. Biden bai gamsu da ƙudurin ba. Shugaban ya ce dokar ta gaza wajen ba da bayanai kan yadda sabbin alƙalan za su yi aiki. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za Mu soma rahotannin ne daga Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce baya nadamar cire tallafin man fetur da ya a farkon kama mulkinsa. Tinubu ya bayyana haka ne a jiya Litinin da daddare a tattaunawarsa ta farko da kafafen yada labaru a gidansa da ke Ikoyi a jihar Legas tun bayan hawan mulkin Najeriya a watan Mayun shekarar 2023. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
A yayin tattaunawa ta musamman da ke zaman irinta ta farko da shugaban na Najeriya ya tun bayan ɗarewarsa mulki, tattaunawa da ta kasance a gidansa da ke Ikoyi a jihar Legas, shugaba Tinubu ya jaddada matsayinsa akan matakin da yawanci masu sukan lamirin gwamnatin suke dangantawa da mawuyacin halin da 'yan ƙasar suka fada a ciki na wahalar rayuwa da ake cewa ƙasar bata taɓa shiga ba, wato cire tallafin mai. Wannan matsaya tashi ta cewa baya nadama ko kaɗan duk da suka da koken da ake a kai ta kawar da duk wani burbushin tunani da wasu ke yi kan ko zai iya sauya shawara idan gumu tai gumu ga al'ummar ƙasar da gwamnatinsa. Ya ce Najeriya na kashe kuɗaɗen da za su amfani ƙasar ne a nan gaba. Muna yaudarar kanmu ne kawai. Ya ce ai ko kaɗan babu yadda za a yi a bari ana sayar da man fetur ta yadda ƙasashe makwabta suke samun garaɓasa, inda Najeriya ta zamar musu saniyar tatsa.
I don't have any regret whatsoever removing the subsidy.
Ya ce, ba na nadamar komai game da cire tallafin man fetur.
It is necessary. We cannot spend our future generations' investment.
Abu ne da ya wajaba, ba za mu kashe jarin al'ummominmu na can gaba ba. Shugaba Tinubu ya kara da cewa dole ne Najeriya ta alkinta dukiyarta, ta yi tattali, tsimi da tanadi, ta riƙa yin abu daidai ruwa daidai tsaki don 'yan gaba.
And we have no choice but to pull the handbrake.
Ya ce, ba mu da zaɓi illa mu taka birki.
Otherwise, we are headed for a slippery slope that will result in financial disaster not just for us, but our children and grandchildren.
Idan ba haka ba, to mun kama sulun gangara mai santsi da za ta jefa mu cikin bala'in matsalar kuɗi, ba ga mu ba kaɗai, ga 'ya'yanmu da ma jikokinmu. Duk da irin katutun matsalolin da 'yan ƙasar ke fama da su na tsadar rayuwa sakamakon sauye-sauyen da gwamnatin ke bullo da su, shugaban na Najeriya ya bugi ƙirji da cewa ƙasar na kan turbar ci gaba. Tinubu ya ce tsawon wata 3 a jere ya cimma bukatun kuɗi na ƙasar ba tare da ya taɓa ko kobo daga kuɗaɗen da kamfanin mai na ƙasar NNPCL ke samarwa ba, ko kuma karɓar kuɗi daga babban bankin ƙasar CBN.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To har wa yau dai a Najeriya, ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa Ipman da kuma kamfanin mai na ƙasar NNPCL sun ce za su ci gaba da sayar da man fetur akan tsohon farashi har zuwa lokacin da tsohon kayan da suke da shi zai ƙare. Kamfanin na NNPCL dai ya ce a sabon farashin zai riƙa baiwa dillalan man akan naira 899, inda su kuma za su sayar da shi akan 935. Ƙungiyar dillalan man ta ce a yanzu haka tana ci gaba da tattaunawa da matatar Dangote domin ganin yadda za su soma ɗaukar man a kan sabon farashi. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban dillalan na shiyar Arewa maso yamma, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Na farko dai muna masu murna da jin daɗi da Allah ya kawo mu wannan lokaci, wanda yake wannan lokacin na maganan mai ya sauka ya dawo 900, 900 da wani abu. Wallahi mun ji daɗi tunda mun daɗe muna jira wannan lokacin ya zo, kuma muna fata muna cewa mu in son samu ne mai ɗin nan kar ma ya wuce naira 500 ko 600. Farashin ya fara zuwa ƙasa, kuma muna sa rai in Allah ya da wannan ƙasa ɗin ya dingi zuwa kenan cikin yardan Allah, inda al'umma za su samu sauƙi. Amma a halin da ake ciki a yanzu shine mu a matsayinmu na dillalan man fetur har yanzu ba mu samu platform na fara sayan wannan man fetur ɗin ba, amma a Litinin Allah cikin ikonsa shugabanmu na ƙasa Alhaji Abubakar Mai Gandi ya zauna da ainihin hukumar Dangote Refinery akan cewa za a ba mu wannan farashi mai sauƙi, wanda mu ma nan ba da jimawa ba za mu zo mu je mu sayo, mu zo mu sauka ma da al'umma a gidajen manmu akan naira 935 insha Allah.
Kamar zuwa wani lokaci ne ake sa ran za ku fara sayar da man a wannan farashin?
Insha Allahu nan ba da jimawa ba, saboda maganan ta zo ne a ranar Litinin. So saboda haka al'umma kar su zo su ga muna sayar da mai kamar yadda muka saba muke sayarwa a farashi, su tunanin cewa ya kamata su ga muna sayarwa akan 900 da wani abu. Kar a yi tunanin haka, saboda man da yake wajajenmu ko kuma yake gidajen mu mai ne wanda mun saye shi akan wancan tsohon farashi. Nan ba da jimawa ba za mu fara samun sa mu zo mu saida ma da al'umma akan wannan farashi na 935.
Wato wani abu da aka lura da ku dillalai mai shine duk lokacin da aka ɗaga farashin sannan take a gidan mai ma mutum zai ga kun yi ƙarin kuɗin man.
Amma sai gashi kuma gwamnati ta bayyana cewa ta zauna da ku an kai matsaya a wannan farashin, kuna bayyana cewa har yanzu dai farashin bai shigo hannunku ba. Kamar me yasa ake yawan samun haka?
A jiya ne Litini, a cikin ikon Allah aka samu aka fara tattaunawa da shugaban ƙungiyarmu na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Abubakar Mai Gandi. Yanzu ana nan ana tattaunawa, Litini an fara zama, kuma muna sa rai daga Talata za a ci gaba da zama.
'Yan Najeriya da dama na muradin ganin farashin man fetur ya sauka a Najeriya. Gashi gwamnati ta bayyana cewa za ta baku shine a matsayin ₦899. Me yasa ake samun gibi mai faɗi haka tsakanin farashin gwamnatin tarayya da kuma yadda kuke sayar da shi a kasuwa?
A halin da ake ciki a yanzu, gwamnati fa ba ta da hannu akan maganan hada-hadan harkar man fetur, ba ta da hannu ko ɗaya. Kayan ma ita NNPCL ɗin ma trading ɗin nasu yayi tsada akan wannan farashin na MRS. Kamfani ma na 'yan ƙasa kamar kamfanin MRS, farashin su ya fi kamfanin NNPC ma sauƙi. Insha Allah rabi mu ma nan ba daɗewa ba za mu je nan wurin. Idan Allah ya taimake mu aka gama wannan tattaunawa da shugabanmu na ƙasa, insha Allah rabi za a samar mana da matsayin da za mu zo mu ɗauko mu zo mu sayar mu ma akan wannan farashin na 935 nan ba da jimawa ba da yardan Ubangiji.
Alhaji Salisu Tantan kenan, shugaban dillalan man fetur na shiyar Arewa maso Yamma. To idan muka je Jamhuriyar Nijar, kamfanin Orano na ƙasar Faransa wanda ke aikin haƙar uranium a Nijar ɗin ya shigar da ƙara a gaban wata kotun shari'ar harkokin kasuwanci. Kamfanin ya ƙalubalanci matakin gwamnati na ƙwace masa kwangilar aikin uranium a mahaƙar Imouraren wanda ke zama ɗaya daga cikin mafi girma a Afirka. A watan Yuni da ya gabata ne dai kuma mulkin sojin Nijar suka karɓi lasisin aikin wannan kamfani a Imouraren daga hannun kamfanin na Orano. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A ranar Juma'ar da ta gabata ne kamfanin na Orano ya sanar da cewa ya shigar da karar a kotun ta ƙasa da ƙasa kan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan mataki ya biyo bayan janye takardar izinin amfani da mahakar uranium ta Imouraren da hukumomin Nijar suka yi a watan Yunin da ya gabata. Duk da yunkurin shiga tsakanin da bai yi nasara ba, Orano a ƙarshe ya yanke shawarar kai batun gaban kotun sasantawa ta ƙasa da ƙasa don kare haƙƙinta. Kamfanin na ƙasar Faransa ya bayyana cewa matakin da Nijar ta ɗauka na janye takardar izinin aikin bai dace ba, kuma yana cutar da jarin da take zubawa. Sai dai a cewar Aisami Ciroma, ko ma dai menene, kotun za ta yanke hukunci tsakanin ɓangarorin biyu.
Dole za a yanke shari'a a ce Orano ne bata da gaskiya ko kuma ƙasar Nijar ce bata da gaskiya. Kuma irin wannan abubuwan ko irin wannan shari'a yana da illoli sosai, tunda ina ji in Orano ce bata da gaskiya, abin da za ta biya ma ƙasar Nijar ba kadan ba ne. In ƙasar Nijar ce bata da gaskiya a cikin wannan tahiya, abin da za ta biya ma Orano kin ba kudade kaɗan ba ne. Shi yasa kowane lokaci cikin irin wannan tahiya ya kamata fanni biyu su zamna a sasanta, a gane ma juna.
Tsawon watanni da dama dangantaka tsakanin Orano da Nijar ta yi tsami. A farkon watan Disamba 2024 kamfanin na Faransa ya riga ya yi Allah wadai da ƙwace reshen ta na Jamhuriyar Nijar Somaïr da hukumomin ƙasar suka yi. Wannan lamari ya haifar da gurguncewar ayyukan haƙar ma'adanai da toshe hajojin uranium wanda za a kiyasta kuɗinsa ya kai kusan euro miliyan 300. Sai dai Mustapha Abdullahi, masanin diflomasiya, cewa yake in har zai yiwu to sasantawa cikin ruwan sanyi ne mafita.
In dai har a iya tattaunawa, ya kamata ɓangaren biyu su gane ma juna, don wannan abin yana da illoli da yawa. Akwai ma'aikata, akwai abubuwa da yawa wanda watakila shari'a tana ya ce gwamnati duka sai ta biya su. To ga gani na ya kamata har yau ba ta ɓace ba, ko an kai ƙara tana iya gyaruwa tsakanin ɓangaren biyu a samu a ciwo kan matsala. Dan dai ita harkar rigima ba abu ne watakila mai aiho alheri. Ya kamata duka abu inda za a iya samu a ciwo kan abu ba abun kunya ba ne a samu a tattauna.
Rufe iyakokin Nijar bayan juyin mulkin watan Yulin 2023 ya kara dagula lamarin, don haka Orano ya samu kansa cikin halin da ba zai iya fitar da uranium da aka haƙo daga ma'adaninsa ba. Wannan mataki da kamfanin na ƙasar Faransa ya ɗauka ya nuna wani sabon babi a shafin haƙar ma'adanai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta "Ba gudu ba ja da baya kan manufofi na", inji Tinubu, da kuma batutuwan da aka tafka muhawara a kansa a shafukan sada zumunta a shekarar 2024.
Da kuma ko ya kamata duniya ta amince da ƙungiyar HTS wadda ta ƙwace mulkin Siriya. Mai gyaran agogo da zamani ya mayar da shi mara sana'a, sai Nkunku na son sauya sheƙa, sai Arsenal na kwaɗayin Retegui. To kun muna tafi da waɗannan da ma wasu ƙari duka a shafinmu na bbchausa.com da sauran shafukanmu na sada zumunta. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. 6 saura kusan kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa a karon farko a tarihi hukumar kula da sararin samaniya ta NASA na shirin kaddamar da kumban da ke shirin kusantar rana. To yanzu kuma sai bari mu sake komawa a Najeriya, inda ƙungiyar nan da ke sa ido kan aikin majalisar dokoki da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar CISLAC ta ce kasafin kuɗin shekara mai kamawa ta 2025 kenan na ƙunshi da sunayen wasu ma'aikatan da babu su a yanzu haka, kuma aka yi kasafin kuɗin da sunan su.
Mun yi kira ne ga 'yan majalisa da kuma gwamnati mai zartarwa kan cewa kada a ci gaba da maimaita cuwa-cuwa da rashin gaskiya da sace-sace da sunan kasafin kuɗi, kamar yadda muka ga cewa duk da dai an soke wasu hukumomin gwamnati, amma an yi kasafi a cikin wannan kasafin kuɗi da shugaban ƙasa ya tura wa majalisa, an ware wasu maƙudan biliyoyi na waɗannan ma'aikatu wanda babu su yanzu haka. Saboda haka muke nuna takaicin yadda ake ci gaba da amfani da kasafin kuɗi, ake sace kuɗi, ake karkata akaliyar waɗannan kuɗaɗe. Mun yi gargaɗi kan cewa bai yi 'yan majalisa su ringa karɓar kuɗaɗe da sunan raya mazaɓu, amma a ƙarshe babu wani tsari da yake sa 'yan ƙasa su bibiya ko kuma su san ma abin da ake, ko kuma ma a shawarce su ma da irin aikace-aikacen da ake so su yi a mazaɓun nan. Wato kasafi ne da aka yi shi da kawai tunanin cewa wata hanya ce da za a ciro kuɗaɗe da za a yi watakila wani abu daban wanda ba dai taimakawa al'umma.
Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya da ke fuskantar matsalolin tsaro, da kuma yanzu haka gwamnatin jihar ta ce tana ƙoƙarin magance matsalar. Gwamnatin ta ce ɗaya daga cikin manufofinta shine bullo da wasu tsare-tsare masu inganci domin bunƙasa rayuwar al'ummar jihar. Ga dai ƙarin bayani da gwamnan Katsinar Dikko Umaru Raɗa ya yi wa Zaradin Lawan, amma dai ya soma ne da bayani kan kasafin kuɗin shekarar 2025.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske, saboda mu kusan in ka kalli kundin da muka yi lokacin da muka hito takara, to wannan kundin da muka yi, in akwai abin da ba mu gama ba to mun fara shi. To kusan duka ɓangaren da za ka tambaya a kan shi. So shi yasa ma wata za a zai man wahala in ɗauko in ce me aka yi, me ke ba a gai ba. Amma dai a budget na 2024 da muka yi, kusan ina iya ce maka mun ba da urban renewal, wato hanyoyin da za a sabunta garin Katsina. Cikin wa'annan hanyoyin kwanan nan muka ƙaddamar da guda har an gama ta. Sannan in ka kalli ɓangaren noma da muka ce wannan shekarar mun raba takin zamani, wanda ba jiha a Najeriya da ta raba takin zamanin da muka raba na wajen biliyan 21 muka raba. Mun saida wa manoma shi akan naira 20,000 ko da biyu ne ko da biyar, mu da muka saye shi wajen 47,000. In ka ɗauki ɓangaren lafiya, mun ce za mu mai da kowace ward za mu yi functional primary health center. Yau maganar da muke yi, a cikin wannan shekarar muna kan na 150 da wani abu cikin 360. Mun gina dialysis center cikin wata 8 wadda har an kaddamar da ita zuwan da mataimakin shugaban ƙasa ya yi. Sannan kuma in ka kalli ɓangaren tsaro, a wannan shekarai mun sake kaddamar da kashi biyu, wato phase 2 na Katsina Community Watch. Mun ɗauki guda 550 muka ƙara da motoci da babura akan wa'ancan 1,000 da kusan 500 da muka ɗauka a bara daga shigowar mu cikin gwamnati. So kusan zan ce maka alhamdulillahi abubuwan da duk muka yi alkawali. Sannan budget ɗinmu, in ka kalli presentation ɗin, muna da achievement na wajen kashi 70% na abin da muka ƙudurta za mu yi a cikin kasafin kuɗinmu na 2024. Kuma yanzu mun gabatar da kasafin kuɗi na 2025, har mun sa mashi hannu ya zama doka. Kuma shine kasafin kuɗi na farko a jihar Katsina wanda yake da kuɗin yau da kullum, wato recurrent expenditure.
Ɗinmu yake only 22%, wanda ba a taɓa yin shi ba a jihar Katsina. Sannan a duk na ƙalubalanci jihohin da ke Najeriya, ɗan jarida ne kai, ka je ka bincika, ba wa'anda ke da kasafin kuɗi na yau da kullum wanda yake ƙasa da na jihar Katsina.
Kuɗaɗen gudanarwa ne da kullum.
Kuɗaɗe na yau da kullum. So capital project ɗinmu su suka ƙunshi kashi 77.2 na tattalin arziki na kasafin kuɗinmu da muka yi a wannan shekarar.
Amma ba ka ga za a samu matsala wajen gudanar da ayyukan tunda an sa kuɗaɗen kaɗan, saboda sai da su ne za a gurza a tafi a yi sauran ayyukan?
Ai abin da ya faru a wannan shekarar 2024 kusan kashi 28 ne. Amma sai muka lura akwai kuɗaɗen da ake kashewa ba wani amfanin su, sai muka zazzage su. Kasafin kuɗinmu na yau da kullum bai ƙaru ba, sai dai ya ragu, wanda mun samu ƙarin wajen 3.5 biliyan na ƙarin albashi kowane wata tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi. Mun ba ayyuka na musamman, capital project, mun ba su girma. Abin da ya sa muka ba su girma, yanzu haka maganar da nake yanzu na dawo aikin da ake yi na imaging center, inda za a riƙa diba diagnosis center da na iske lebura ya kai 150 wurin suna aiki, wanda inda ba wannan aikin da ake yi nan za su zo su samu abinci su je su ci da iyalansu. Na iske masu sayar da abinci, gyaɗa, wake da shinkafa. Da na bi hanyar nan yau kuma wadda muke Eastern Bypass, ita ma leburan da na ga yana aiki bisa hanya ya kai mutum 1000, wanda mutanen Katsina ne. Indirect jobs kenan. Kuma wannan abun shi ke sa kasuwa ta haɓaka, tattalin arzikin gari ya haɓaka, saboda akwai kuɗaɗe a hannun mutane da za su iya shiga kasuwa su yi cinikin yau da kullum.
Jami'ai matasa da kuka ɗauka na tsaro a sassan Katsina, kun yi na farko, kun yi na biyu. Kawo yanzu ya za ka iya cewa na irin tasirin samar da matasan da samar da tsaro?
Daɗi muka ji, shi yasa muka yi kashi na biyu, saboda da ba mu ga nasara ba da ba mu yi ba. Amma abin da nake son kai, je ka inda jami'an nan suke, inda suke aiki, ka tambayi jama'a garin wa'annan mutanen kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko bata biya ba. Allah na kawo mu sauƙin wa'annan abubuwan, kuma muna fatan Allah ya ƙara kawo mu sauƙi, tunda abu ne kuma cikin abin da wa'annan jami'an tsaron suka yi wanda ya fi tasiri a cikin aikinsu su ne gano mamu informant wa'anda suke ba da labari a cikin gari na a zuwa ɗau wane ko wane na gida. Kama wa'annan informants ɗin da muka yi da ɗaukar hukunci a kansu ya taimaka ƙwarai da gaske wajen rage wannan. Kana gani a kafafen yaɗa labarai ana interview da su, akwai wanda aka kama ma ya ce shi ya sa 'yan ta'adda suka kama mahaifiyar shi da ta haife shi. Akwai wanda ya ba da uban shi, akwai wanda ya sa aka ɗau surukar shi, akwai wanda ya sa aka kashe wan shi ko ƙanin shi, duk muna da su. Kuma duk abin da muka yi ta faɗi a baya na ganin ba mu yi daidai ba. Ba irin kalan mutumin da ba a kama ba ya shiga cikin wannan harka. So abu ne wanda ya shiga cikin mu sosai. Al'amarin ya yi sauƙi amma ba mu ƙare shi ba.
Matsalar tsaron nan, masu sharhi kan harkokin tsaro da masana suna nuna cewa a wasu lokutan bakin bindiga ba zai iya kawar da matsalar baki ɗayanta ba har sai an zauna akan tebur. Menene ra'ayinka game da sulhuntawa da 'yan bindigan nan?
Ra'ayin da nake da shi shine, ni a matsayina na gwamnan jihar Katsina ba zan tashi in tai daji ba ko in zuba wasu mutane in ce nemo mun ɗan ta'adda ya zo mai sulhu. Amma in ɗan ta'adda yana son ya zauna da mu ya yi sulhu, in ya zo ya same ni na gane da gaske yake, zan anshi sulhu. Sulhu alheri ne. Kuma in za ya zo mai sulhu sai ya zo da kyakkyawar zuciya, kuma sai mun zauna gaban mutane, kuma sai ya aje makaman shi.
Ko yanzu suka miƙa wuya?
Ko gobe ɗan ta'adda ke son ya yi sulhu da ni, ina shirye in saurare shi. Amma ni ba zan je neman shi, kuma ba zan je in sa wani ya nemo man ɗan ta'adda ya zo mai sulhu ba. Ko kuma ni a matsayina na gwamna in riƙa ɗaukar kuɗi ina ba ɗan ta'adda dan kada ya kai hari ga mutane na, wallahi ba zan ba. Ra'ayin da nake ba ra'ayina ba ne na duk ra'ayin al'ummar jihar Katsina ne.
Shi ne na cewa ba za a yi sulhun ba.
Lokacin da na je Abuja aka yi magana da mu cewa akwai buƙatuwa a yi sulhu. Na zo Katsina, na kira kwamishinan 'yan sanda, na kira shugaban sojoji na ƙasa na nan Katsina, na kira mai martaba Sarkin Katsina da mai martaba sarkin Daura. Duk wani babban malami a jihar Katsina na kira shi, duk wani mai faɗa a jihar Katsina, jami'an gwamnati, muka zauna a wannan can ba ta gama. Na ce ga labarin da na zo da shi, me ra'ayin? Ba za su yi sulhu da ɓarawo ɗan ta'adda mai kashe mutane, saboda in suka yi haka sun ci amanan mutanen jihar. Kuma in na je na yi sulhu da mutanen su ba da yawunsu ba. Mai martaba Sarkin Katsina ma cewa over his dead body.
Sai dai bayan ransa.
Eh, to wannan ba ra'ayina ba ne ba.
Da aka ce a yi, na kira 'yan Katsina in ce in kun yadda sai mu yi, ni bani da matsala. Amma duk wannan position da nake taking da in kare mutuncin mutane ne. Bai yiwuwa criminal wanda zai zo ya yanka mutane ba gaira ba dalili, ya ci mutuncin mutane ba gaira ba dalili, ya ƙona dukiyarsu, ya kashe su, ya raunata su, ya kwashe masu dukiya. Wannan mutumin ne zan nemo in sulhu da shi?
A baya bayan nan an zartar da doka ta rumbun sauƙi, yanzu menene mataki na gaba?
Gwamnatin jihar Katsina ta yi approving ɗin 4 billion da za a fara wannan shirin. Tun daga na'urorin da za a sa da shagunan da za a kama, mun yanke hukunci kowace ƙaramar hukuma za mu buɗe shago guda. A birnin Katsina za mu buɗe guda uku, a garin Huntuwa za mu buɗe guda biyu, garin Daura za mu buɗe guda biyu saboda girman su. Amma yanzu za mu fara sampling da Katsina da Daura da Huntuwa da shaguna guda bakwai. Kuma in Allah yadda ba a wata 2 nan gaba, saboda mun ba da approval ɗin kuɗin ma mun sake su da za a yi wannan aiki. Mutane su riƙa zuwa suna saye domin a sauƙaƙa musu rayuwa. Kuma wallahi zuwa ne a wurin gwamnan Jigawa sai na ga yadda ake yi a Jigawa, sun yi kantin sauƙi, kuma da na je abun ya ban sha'awa, na ga ana taimakon mutane, mutane sun layi suna jin daɗin abu. Na ce ni ko ba a bari na baya, na zo Katsina na ce to mu bari mu yi rumban sauƙi.
Abubuwan da za a riƙa sayarwa.
Za mu sai da shinkafa, za mu sai da taliya, za mu sai da garin masara, za mu sai da garin fulawa. Amma in aka fara aka ga akwai sauran buƙatu da jama'a suke so, sai a ƙara a ci gaba da hidima.
Amma kamar wani tsari aka yi na tabbatar da cewa ba a sami handama da babakere?
Da za mu fara da su, duk ma'aikacin gwamnati na jihar Katsina 70,000 da wani abu wanda ke so zai je ya rijista. In ya rijista za a bashi kati. In an bashi kati, wannan katin da shi zai je ya saya. Idan ya je za a iya saida mai kaya na kashi 1/3 na albashin shi. Kuma ko bai da kuɗi shi wannan zai iya ci bashi, ƙarshen wata za a cire kayan da ya saya. Sai muka ce za mu sa 'yan fansho. Duk wanda ya kai matsayin fansho to su ma za a yi musu rijista duk mai buƙata. To mutanen gari kuma wa'anda su kuma suke da rauni, su ma za mu hito da tsarin da za mu sa su cikin hidimai. To in tsada ta rage, kowa a jihar Katsina zai samu sauƙi bakin gwargwado. Zai kayan abinci masu albashi ne. Amma in suna da su wata hanya da za su samu sauƙi da rangwame na samun abin da suke, to zai kuma taukaka ma sauran talakawa da za su je kasuwa wajen hana 'yan kasuwa tsawwala ma abubuwa kuɗaɗe.
Bayanai na cewa kun gayyaci 'yan Civilian JTF daga jihar Borno don su taimaka muku wajen yaƙi da 'yan bindiga a jihar Katsina. Wannan aiki da suke yi, wani hali ake ciki?
Civilian JTF da hunters muke ce musu, ana yin wannan harkar ne tare da jami'an tsaro na ciki kuma suna taimaka. Ba irin yaran mu ba ne ba, saboda wasunsu su masu asirrai ne, irin kamar yadda su ma 'yan ta'addan suke da asiri. Sun fi jin tsoron wa'annan mutanen da sojoji ma. So kar ta san kar ne. Abin da ka san zan jawo a samu nasarar kawo ƙarshen tsaron nan zan jawo shi, kuma zan ba da kuɗi kuma za a taimaka ma al'umma in dai na san zai kawo mana ƙarshen wannan matsalar. Duk hanyar da za mu bi mu kashe mai kashe mutane ko mu kama mai kama mutane mu hukunta shi za mu bi.
Tun bayan da ka zama gwamnan jihar Katsina, kamar wani abu ne idan ka tuna yake sosa maka rai game da matsalar tsaro ta 'yan bindiga a jihar?
Wato ni ina da dalilai guda biyu. Duk mai imani in ya je wuraren da wannan abin yake faruwa ya ga fuskokin wa'annan mutanen, ya ga damuwarsu, wallahi tallahi sai ya zudda hawaye kuma sai ya tausaya musu. Saboda kullum in matsala za ta same ka, ka sanya ƙawahuwanka akan wanda ke da matsalai, sannan ka fahimci irin matsalar da yake ciki. Ni na sanya ƙawahuwana cikin matsalai, na san yadda take. Gidanmu aka zo inda aka haife mu, suka kama wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya suka tai da shi, sai da na biya miliyan 8 suka sako shi. Ƙanin shi shi kuma wana shi ma wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya suka sa bindiga suka halbe shi gaban iyalan shi. So duk wanda zai bar labarin tsaro ko damuwar da ake da shi ko damuwar da talaka yake da ita, na sani, ni ma na san irin ta.
Kun yi taro kusan wata 6 kenan a nan Katsina game da yadda za a magance matsalar nan, gwamnonin shiyar arewa maso yamma sun haɗu. Wani hali ake ciki ne kawo yanzu?
Ka san shi wannan aikin da ake yi ɓangare biyu ne. Aiki ne wanda za a ga ya za a taimaka ma wa'anda matsalar ta same su. Sannan kuma ana ganin sannan kuma ya za a yi collectively mu taimaka ma al'umma baki ɗayansu su kawo ƙarshen wannan. So muna joint operations. Jami'an nan ai na yi nan, Zamfara ta yi, Sokoto ta yi, Kebbi ma na son ta yi, Kano da Jigawa za ka ga su suna da sauƙi wajen wannan abun. Ga can Jibiya UNDP tana gina ma 'yan gudun hijira gidaje 152. Sannan kwanan nan aka raba kuɗi, su UNDP suka ba da wajen miliyan 256, jihar Katsina ta ba da miliyan 256, aka raba ma Wa'annan kuɗaɗen da za su yi sana'a, wa'anda suka rabu da gidajensu da sauransu. World Food Program sun fara kawo abinci ana raba ma 'yan gudun hijirar nan. An ware hili eka 600 a nan Kwanai Are, za a ɗauko mutanen nan su zo a ba su hili, ga kayan irrigation su yi domin duk su dawo da rayuwarsu ta.
Gwamnan Katsina Dikko Umaru Radda kenan. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin sake sauraron wannan tattaunawa da ma sauran shirye-shiryenmu na baya har da wannan shirin namu baki ɗaya. Kuna kuma iya karanta "Ba gudu ba ja da baya kan manufofinmu", in ji shugaba Tinubu, da kuma batutuwan da aka fi muhawara kansu a shafukan sada zumunta a shekarar 2024. Ƙarshen shirin kenan da Muhammad Annur Muhammad ya tsara mana, sai Rabi'u Suleiman da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai da hantsi nan da minti 30.